An gane ko? Wato ainihin kowanne daga cikin al'umma mun sanya mabibiya, ma'ana masu cin amfanin abin da aka raba daga gado a ɗan gutsura a basu, shine mawali a nan. An gane ko? Da kuma makusanta. Wallazina aqadat aymanukum, waɗanda kuka yi musu alƙawarin in na samu kaza na gado na zan ba kaza ko na alkhairi umuman, fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabonsu, ba wadan suna da farali ba. Mun faɗa cewa gado ya kasu gida biyu, muka koma baya. Akwai gado da me? As'alukum. Akwai gado da farilla, jamil. Akwai kuma gado da me? Da asibci. Na kawo muku baitocin Arrahabi. Ya ce masu ci farali guda nawa ne? Na'am? Biyar, ku tuna dai. Shida ne. Wa zai kawo baitocin? In ka kawo zan baka littafi. Ina jin har littafin bai shigo Kano ba tukun. Zan baka in ka kawo baitocin. Hikimar nan ga tambaye ku kenan, don in tabbatar da bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba. Kuma ku ba kwanduna ba ne. Ku kawo. Ya ce wa alam bi annal irtha naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima wal fardu fi min. Za ka kawo? Zan samu? Karka yi min ga yauna. In za ka kawo, kawo. Wal fardu fi nas al kitab sitta, la farda fil irthi siwaha al batta. نصف وربع ثم نصف الربع وثلث والثلث بنص الشرع والثلثان وهما التمام ففض فكل حافظ إمام. Haka ya faɗa cewa gado ko dai da farilla ne, nisfi rabi, rubu'i, rabin rubu'i, thumuni, thulusi, sudusi, sulusani. Su ne abin da ya kawo Arrahabi. Na faɗe sunan. Alaƙar wannan magana da wancan saboda Allah ta'ala ce mimma taraka. Wanda kuma shi kenan shi ya riga ya ci rabon shi, abin da ya rage asibi ne, asibi kuma da abin da ke akwai. Har mai maganan kan asibci, akwai wanda zai zo asibi ne ya ma rasa gado na asibci saboda an bar 'yan uwa a cikin matsala ta kalala idan 'yan uwa ta ɓangaren mata ne. To wannan kamar ɗauraya ne kan abin da ya rage faɗa. Lalle kowanne yana da abin da aka yi masa alkawari na rabo. Inna Allah, lalle Allah, kana ala kulli shay'in shahida. Allah a halarce yake, ma'ana yana sa ido akan komai. Te kama da kalmar raqiba. Raqiba a halarce ana rubutawa. Shahida ya san duk abin da ake aikatawa. Saboda me ke buya ga barin Ubangiji? Ai babu shi. Aya ta gaba.
الرجال قوامون على النساء على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
الرجال قوامون على النساء بما فضل Allah ta'ala ce الرجال, su fa mazaje, su ne tsayayyu, su ne masu e da a'a akan matayensu. Kaji wannan nasi. الرجال قوامون على النساء. Allah bai ce ba النساء قوامات على الرجال. Kaga bambancin mu karantar mu da kuma thaqafar mu kenan da wasu mu. Inda matan kan kasu ne qawwamat. La, la, la. الرجال قوامون على النساء. Mazaje suke da ta cewa, su ne tsayayyu, su ne masu sa ido akan mataye. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, kaji dalili. Saboda fifita sashi da yayi akan sashi. Namiji an fifita shi da ginin jiki, da ƙarfi, da jaruntaka, da kaza kaza. Har na sha faɗa, idan za a yi aure ana son namiji ya fi mace abu guda huɗu. Ya fita shekaru, ya fita ilimi da karatu, domin shi ne mai karantarwa. Ya fita canji a aljihu. Ƙwarai kuwa. Saboda in ita ce ke cefa ne, kaga da matsala.
Daga cikin rukunan alqawama ɗin nan sai ya samu uku nan: an yakuna akbara minha sinna, wa an yakuna a'lama minha, wa an yakuna akthara minha ish mala. Na huɗu, ya fita jarunta. Dan kada da daddare ya ce, "Dalla je ki can, na ga wani abin, je ki leƙa, ni ina nan tafi." Shi kamata a fara ganin shi a gaba. Waɗannan muhimman abubuwa ne. Ita kuma tafi shi abu uku, sannan su haɗu kan abu uku. Ba zan kawo su ba saboda yanayin lokaci. Na faɗi mahallin shahir kawai. Na sha faɗi, ina kiransu TTA, tara ta aure. Araftun? Saboda haka nan rukunan wannan qawama ko qiwama, wato saboda abin da Allah ta'ala ya fifita namiji. Na gaya muku ƙarfin jiki, ƙila cikar hankali, ya fi ta shiga makhatir. Dan namiji ya fi fuskantar barazanar mutuwa sama da mace. Antum ma'i? Haka abin yake a misali. Sannan kuma ɗawainiyar ciyarwa, kuɗin ruwa, kuɗin nepa, kuɗin yara, kuɗin kaza, hadin nafaqat akan wa yake? Daga nan za a ƙara fahimtar ma hikimar da Allah ta'ala ya gaya mana cewa lizzakari mithlu hadhil saboda kafin ita ta samu nata ma ta kashe ficika ko kwandala nashi ya kare misali. Komai na Allah da hikima. Saboda abin da Allah ya fifita su, wato sashi akan sashi. Na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciye da dukiyarsu da suka yi so maza kenan, nafaka na gida gaba ɗaya akan namiji yake. Amma wannan bai kore mace ta kuma kawo nata taimakon da agaji ba. Saboda haka fasalihatu, mataye nagartattu kirkaka, to qanitatu, masu da'a ne ga mazaje. Shine ma'anan qunut a nan, yani masu tantance da'a ne ga mazajensu. Hafizatu lil ghaib, masu kuma ainihin rufe asirin abin da ya buya ne. Yana ɗaukan misali duk wani abu wanda yake na kasawan miji ko rauni ko kaza kaza, ba ta bayyanawa. Mace mai rufin asiri ba ta taunin sirri. Kuna tuna kyan Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya je Makka, labarin da matarsa ta baci ko? Canza ƙofar ɗakinka, bar ƙofar ɗakinka. Ta farkon ba ta ɓoye gaiba misali. Ashe mace ta kirki ba ta ɗaukan wato ainihin yawa irin ta miji tana tallatawa. Me za ki ce game da mijinki? Ta ce wallahi alhamdulillah. Amma sai kika ce wallahi to ga nan dai kullun talauci, shikenan kullun babu, kullun babu. Ba ki zama matan kirki ba. Bahaushe kan ce matar rufin asiri ita ce matar aure ko? Saboda haka mace in dai saliha ce to qanita ce. Tana tantance ibada ga Ubangiji ta hanyar bin mijinta, sannan kuma tana ɓoye abin da yake na gaibi. Bima hafizallah, a dalilin abin da Allah ya ajiye, ya kare shi, ya alkinta shi. Wannan kenan. Wallati takhafuna nushuzahunna, matayen da kuke da ɗar, kuke tsoron tumbe ɗinsu. Aka ce tumbe, ta da ƙayar baya. Matayen da kuke za su yi muku tumbe, su ta da ƙayar baya, su yi muku tawaye, to ga matakai uku. Fa'izuhunna, ku wa'aztar da su. Shine abu na farko. Na biyu, wahjuruhunna fil madaji', ku juya musu baya a makwanci. Na sha faɗa a nan, mace na buƙatar mai ara huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Wannan mabit, makwanci, to sai ka juya mata baya saboda tumbe, saboda rashin ji, saboda ta da ƙyar ba, saboda nushuz. Idan wannan bai ji ba, sai Allah ce wadribuhun, ku dake su. To nan ne masu kuyatu ke ta kuyar, oh, musulunci ya ce a dake mace. Eh, ya ce. Allah ne ya faɗa. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Khalas. Tafasil ɗin dukan nan ya yake ne? Wani ma cewa ya ai da kawai hannun riga ne zaka ce ke yar tumbin uwa. Abin da ya faɗa kenan misali. Ka ɗauka za ka zage damtse ka dinga mata kutufo, yar mutane ka kashe musu ya misali, ya akhil karim. Kuma ai yaya ma za a yi mace ma akai ga dukanta? Ai mace ta kirki saliha ba ma hanyar ta bace. Imamu Sha'abi ya ce wallahi shekara 20 da aurenta ban taɓa gitta karata ƙetara ba, ban kuma zalunce ta ba. Ya ce ina shigowa ɗakinta a daren farko sai na ga mace kamar ita ta ƙera kanta da kanta wajen kyau. Zan kai ta ce tsaya bawan Allah, gaya min abin da duk baka so na kiyaye. Sau na zabotar Allah ne aurenka.
Ta ce da Allah ya ga dama da wata ce matarka a yankin da, dan ni ba 'yar yankin ku bace misali. Da wata ce matarka a yankin da kake ba ni ba, ni ma da wani ne can mijina ba kai ba. Amma sai dai me, wa kana amrullahi qadaran maqdura wa kana amrullahi maf'ula. Yace saboda farin ciki sai na faɗi ina sujudan godiya. Ina duba sai na ga ita ma tana sujuda ɗin. Wannan misali dole ka zabaro irin wannan matar misali dan ayi zama na alkhairi. Allah ka ba mu irin haka. Waɗanda kuke jin tsoron ta da ƙayar bayan su, wa'azi, ƙauracewa, sannan duka. Ashe kenan kuskure ne tana maka ba daidai ba, kai ba wannan at-tartibul qur'an ilahi ba misali. Farko wancan abu kaza ba kyau fa, karki manta ni fa mijinki ne, ni fa uban ƴaƴanki ne, ni kaza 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 ne. Ba gori za ka yi mata ba. Amma ka ce ni na miki kaza, babanki ma ni na kai shi aikin haji, wannan namijin kirki baya haka misali. Wa'azin da zai iya kama kunni, ya kama wato hankali, qaulan baligha, shi Allah ta'ala ke nufi. Sannan idan ta ki, to shikenan sai ka dan kaurace mata. Amma aka ce kaurace a ɗaki ake, ba ka bar ɗakin ba, a gado ka juya baya, ƙila buƙatar kwanciya ka juya baya. Eh, ga abin da ya faru, aikin kaza ne, ina ɗabbaka karantarwar Ubangiji. Idan ya ƙi, to sai aka ga ainihin duka zajiran don wa'aztar da ita. Turaka ya ku iyaye mata, ba ma sai an kai wannan jalli gare ku ba. Namiji ai baya duka ai, nagartaccen mutum. Amma dukan ai bai kore tunda Allah ne ya ce ai. Dan akwai wadda ita kwata-kwata sai da haka ɗin tukun take saduda. To bai kamata a samu mace irin haka ba. In ku akwai, shari'a ta ce. Ba ruwanka kuma da cewa yi daga cin ainihin gender equality kaza kaza. Look, equality Allah ta riga ya bayar, Allah ne ya faɗa. Ba wanda ya isa ya yi gunaguni kan abin da Allah ya saukar sai zama arni. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka idan suka yi haka, ku dake su duka ghaira mubarrihin, na ladabtarwa da jan hankali. Fa in ata'anakum, in har suka yi muku da'a suka saduda, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nemi shishigi a kansu. Sabila a nan at-tariq lil isti'la, kana ganin kana sama, saboda Allah ya ce me? Inna Allah kana aliyan kabira. Idan kana ganin kana sama da ita, fallahu a'la mink, Allah sama da kai yake, kabira kuma ainihin wato Allah babba ne. Za mu karanta aya ta ƙarshe.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Na'am.
إن الله كان عليما
خبيرا. Khitamuhu misk. Wannan ita ce aya mai lamba 35, kuma cikamakin abin da Allah ya hore mana kenan bana a wannan tafsiri. In Allah ya ba da aron rai ɗin da lafiya da komai, Allah ya tabbatar da haka. Amin. Sai mu ɗora. Idan mahalicci ya kira kayan shi, shi kenan 'yan baya a ɗora. Allah ya samu dace. Wa in khiftum shiqaqa bainihima. Na'am, idan kuna jin tsoron wato karyewa, kalmar shiqaq wato ja'inja da rikici da taratsin da zai kai ga auren ma ya rikice ya karye, shine shiqaq ana. In kuna tsoron haka, to a tare, a tare, sai Allah ta'ala ce fab'athu hakaman min ahlihi, ku aiko da gwanin sulhu daga gidan shi miji. Ko kuwa? Aure ya ba uku ne. Akwai mai auren, akwai wadda aka aura, akwai shi kansa auren. Sai ka tara su uku ɗin nan, su ne rukunin. To idan aka samu tija-tija, taja, aja, abin zai abin da ba a so, to Allah ce ku aiko da gwanin sulhu daga ɓangarensa, wa hakaman min ahliha, da gwanin sulhu daga ainihin nata iyalin. In yurida islahan, in dai suna nufin islahi, to abin tambaya a nan, in yurida ɗin nan, wannan yani alfu tafniya na komawa zuwa ga alhakaman ne ko zuwa ga almutazawwijai? Ana nufin mata da mijin ne ko ana nufin su ma'auran ne? Sai mu ce a'a, ai ana nufin masu hukuncin ne, masu kawo gyaran.
An gane? Domin ai su ne aka lamirin nasu ne, ai su za su yi aikin. An gane? Shi yasa ce in yurida bai ce in yurida sulha ba. Ai da ya ce sulh, to mata da mijin ne. Amma nan islah daga aslaha yuslihu islaha kenan, fi'ili ne muta'addi mazidi, wanda za su yi kuma su ne masu islahi din. Araftum? Idan suna nufin gyara a cikin al'amarin, to Allah zai datar da su. Saboda haka wanda aka ce da Allah ka je kai sulhu tsakanin wani da wance, an sami kaza kaza, to kai da aka kira ka ka zo kai islahi, to kai dan Allah, ka sa Allah a zuci, ka daina ka kai ƙoƙarin kallon misali yar uwarka ce ka fako, yarka ce ka fara tara gaskiya ka bata, ka kalli rashin kirkinta ka faɗa. Haka kai ma kar kalli ɓangare ai ango naka ne ka ce a ai wannan san ba zai aikata ba. La la la, ka kira su kowa ka ji ta bakinsa, kana ƙara ito faɗi abin da ka ce aka yi maka. Duk mai son ya gyara tsakanin mutane, kar ka yanke hukunci bayan ka ji ɓangare ɗaya baka ji ɗaya ɓangaren ba, sai ka yi zalunci. Suka ce mahama takun adilan takun zaliman idza istama'ta ila janib al-awwal duna al-akhar. Kowa ka ji ta bakinsa, daga nan sai ka ce tafi gafa abin da ya kamata ka yi islahi daidai iyawanka. Sannan ka ce in uridu illa al-islah mastata wa ma tawfiqi Alai tawakkalt.
illa billah.
Araftum? Idan suna nufin gyara, Allah zai kawo dace tsakanin su, saboda inna Allah kana aliman khabira. Allah ya tabbata, Allah ya kasance mai ilimi ne, alima fa'ila, mai yawan ilimi, ilimin da ba shi da iyaka, khabira kuma ƙwararre kan duk abin da ke faruwa. In ka ce khabir, wanda ke da khibra misali, to duk wani wanda ke da khibra, khabir kaza, khabir ne fi taqniyat, khabir fil computer. La ya akhi karim, Allah ta'ala akhbaru min kulli khabir. Allah shine aliman masani, khabira wanda yake mai ilimi, gwani, babu gwani sama da shi. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da iyawarsa da baiwansa da kyautarsa ya karɓi wannan aiki namu da muka ɗan jajjagula shi tare da kasawan aikin, saboda kasawa irin tamu. Allah ya dube mu da idanun rahamarsa ya karɓa mana. Addu'o'in za su biyo baya tukun, wannan na ɗan fara mana ne kafin mu je ga abu. To ƴan uwa masu girma, mun zo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara, wanda shekaru aro-aro ɗan uwana mai girma a Azra'ul Ayman na hannun dama na Dr. Abdullah Muhammad Getso Abu Jabir shi ke riƙe wannan kujera mai albarka. Allah ya maka albarka, ya ƙara maka alkhairi. Haka kuma kullun ba kwa gajiya kuna zuwa. Ina tuna 2016 ina USA, na kira a wannan majalisi mu gaisa, kusan duk shekara sai an yi haka. To da haka gashi mun zo ƙarshe. Shi jiya ya rufe a masallacin Zamzam, kuma na tabbata dukkanin ma majalisan sun rufe, mu ne da muka har yau. To Allah ya karɓa mana gaba. Bayanai na rufewa za su biyo baya, amma zan fara bashi abin magana ya sanya albarka tunda yana ɓangaren dama. Na so in fara ba a ramma saboda kabbir kabbir, amma tunda kana dama, yammin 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 yammin, shi ma ai ya yarda ai shehi. Haka Allah ya saka da alkhairi. Wannan ko?
Sai a haɗa da wacce.
Haɗa da wannan ko?
Za su ɗauka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana waɗannan kwanaki masu albarka na wannan wata na Ramadan da wannan ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Sa'an nan muna miƙa godiyanmu ga babban malaminmu a Sheikh Muhammad bin Uthman, a babban limami a wannan masallaci kuma babban da'iya, ba Najeriya kaɗai ba, za mu ce duniya ga baki ɗaya. Muna masa godiya ta musamman da kuma roƙon Allah ya ƙare shi da lafiya, ya Kare shi da yi don Allah, ya ƙara kama hannunsa da ɗora shi kan abin da yake shi ne daidai. Muna masa godiya a bisa waɗannan kwanaki guda 28 da duk irin hidimarsa da larura ta tafiye-tafiyensa, kun fi ni sani, amma ya daure. Har ma nakan ji labari larura za ta sa ya tafi Zaria, amma duk da haka sai ya yi duk yadda zai ya daure ya dawo don ya zo ya ga karatun nan naku bai ba a sami matsala ba. Yanda kun san wahalar tafiya a cikin ranar nan, kuma ka dawo a ce kuma ka zo kai karatu, wannan sai dai mai addu'a Allah ka masa da alkhairi. Wannan hidima da ya yi domin ba ku wannan ƙur'ani da karanta muku shi da ƙoƙarin sanar da ku ma'anoninsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara mana irin su a cikin wannan al'umma. Allah ya sa a cikin ku mu sami wanda za su maye wannan gurbi mai wahalan gaske. Sa'an nan nasiha ta gare ku, ba ku kaɗai ba, duk wanda suke jin irin wannan karatuttuka, musamman mu ahli sunna, mu yi ma Allah godiya, mu yi ma Allah godiya. Za mu ga majalisai ire-iren waɗannan a dukkan faɗin Najeriya a yau, irin su malam ake so a saurara, karatunsu ake so a ji a kafafen rediyo ɗin nan, kafafe na talabijin, da kuma a daure ma a zo wurin karatun. Wannan wato daga Allah abin yake, ba wayan su malaman ba ne. Allah ne ya kawo wannan fahimta ga matasa, ga al'umma, son su ji mecece sunna, ya take, kuma ya za a bi ta ita sunna ɗin, ya za a gudanar da rayuwa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. To malamai suna iya iya wasu, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk inda ka tafi a waɗannan garuruwa namu, za ka ga ko'ina ana ta ƙoƙarin gaya ma mutane menene musulunci, mecece sunna, menene imani, menene kishiyansa, menene tauhidi, menene kishiyansa, mecece mu'amala, ya take, ya za a aiwatar da ita, akhlaq irin na manzo yaya suke, da koyar da su malamai suna iya iya wasu. Kaɗai ɓangaren da nake so in ja kunne shine mun keto mu mun karanto Suratul Anfal a wannan shekara da Suratul Tauba. Waɗannan surori cike suke da bayanin yaƙi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gudanar, da yadda sahabbai suka yi masa biyayya da tallafa masa da ba da lokacinsu da dukiyarsu. Kuma cike suke, musamman Tauba, da bayani na sifofin munafukai. Sifofin munafukai in kuka ji su babu daɗi. Abin da ya sa ni ce babu daɗi, kusan al'umma ta yau da take da awar musulunci, to fa akwai wasu sifofin da yawa da aka faɗi na munafukai, sai kaga suna nema su hau kan musulminmu. Wannan shine abin da nake so in ja ku ne. Ana ta karatu, ana sauraro, amma fagen aiki, a aikace, a aikata wannan abin da aka karanta ɗin a mu'amalar mu, musamman mu'amala, zamantakewar mu, cinikayyan mu, auratayyar mu, wannan aiki da karatun gaskiya na gizo yake sa ƙasa. Shi ya kamata mu yi mu faɗa. Yanzu an zo an saurari malam tsawon kwana 28, son wata guda kenan cif, sai kwana ɗaya rage ana saurare. To kamata ya yi gaba ɗayan ɗaliban a ga canji a dukkan mu'amalar ku da mahaifanku da abokan aikinku in wurin aiki ne, da matanku da kasuwarku, abokan cinikinku, a ga canji a rayuwa. Duk wani abu na abin da ba daidai ba, masu sauraron irin karatuttukan nan kai tsaye ne suke ji duk duniyar da suke ko suna nan gabanmu. To kamata ya yi a ga canji, a ga canji kamar yadda manzo sallam da ya zo da sahabbai ya zo musu da wannan haske na musulunci. Da suna rayuwa wata iri ta jahiliya mara daɗi, amma da ya zo musu da ƙur'ani Yana sauka, suna aiki da shi, yana sauka, sai rayuwarsu ta ta canzawa, ta ta canzawa. Ya zama ka dubi mutanen Madina, Ausu da Khazraj, ƙabilu ne da ba a ga maciji, yaƙi kullum, ba zaman lafiya. Amma da manzo ya zo, aka zube Ƙur'ani yana ta sauka, sai gashi Allah yana goranta masu: law anfaqta ma fi, walau ko anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da duk ka ciyar da abin duniyar nan dan ka haɗa kansu, ba za ka iya ba. Amma a yau Allah ya haɗa kansu, sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙur'ani nan shi ya haɗa su, sunan nan ta mazo ita ta haɗa su. To haka yau ya kamata mu zama. Wallahi da za mu dawo mu riko da ƙur'anin nan da sunnar manzo, mu yi aiki da su a aikace a aiwace, ta abin da ke faruwa nan ba zai faru ba. Ka ji an ce ɗan makwabci ya saci ɗan makwabci, an kidnapping ɗin shi, an taho da shi nan Kano daga Kaduna, yaro ɗan shekara 5. An zo ana buga ma uban ya biya kuɗin fansa. Makwabci fa, kamar gidan malam a ce da gidan makwabci. A saci yaro, ɗan makwabci ya saci ɗan makwabcinsa, ya kawo shi nan Kano, kuɗin fansa yake nema. An ba shi kuɗin fansan, kuma ya ga yaron an koma gida zai nuna wanda ya sato shi, ya kashe shi. Mai imani zai wannan? Mai sauraron karatu irin wannan zai yi shi? To ashe kun ga abin da muke buƙata a yau, aiki. Kamar yadda sahabbai suka yi aiki tukuru, rayuwarsu ta canza, ya zama duk abin da annabi ya karanta masu yau suka iya, yau suka haddace, to kuma za su ɗabbaka shi a waƙa'i na rayuwarsu. To wannan babban ƙalubalen da ke fuskantar mu kenan. Karatu ana ta yin shi. Yau na ji a rediyo Dr. Sani ya kula nashi a Bauchi, ana ta kabarbari, alaman jama'a da yawa kenan. Duk inda ka ji kowa kara jama'a ne ga su. To me yake gabanmu? Aiki, aiki, aiki. Ya zama mu ɗabbaƙa abin da ake ce ma aƙidan nan tauhidi, a same shi tattare da mu. Abinda ake ce ma ibada, a fagen ibada, ya zama ba Ramadan kaɗai za mu bauta ma Allah ba. Shi Allah shine ubangijin Ramadan, kuma shine ubangijin sauran watanni. Yadda ake ganin mu muna cika masallatai a yau, salloli na khamsu salawat, na turawihi, tahajjud, to ko bayan Ramadan sauran watanni a riƙa ganin mu mana. Amma a ce da wata ya wuce kamar wato mun zama ainihin Ramadan yin kenan, watan muke bauta mu ko Allah? To sai mu zama yadda sahabbai suke, su kullum suke cikin biyayya ga Allah da manzansa. Haka nan za ka ga kasuwanni, kai gaba ɗaya garin nan ya za ka ji ya zama gwanin ban sha'awa tsit. Me yasa? Ana ta ƙoƙarin bin Allah. To me yasa da Ramadan ya wuce kuma sai a koma gidan jiya? To ni malam nasiha ta kenan ga 'yan uwa da karan kaina, karatun nan da aka kwamfaɗa wurin malamanmu, to a gansu a fagen rayuwarmu. Kasuwanci in su kake, ka zama daban a kasuwarka. Idan aiki kake a aikinka, a gani a ƙasa kai ka zo makaranta ka yi karatu. Idan wani sana'a kake, a sana'ar haka, a gidanku haka, abokansa duk a ga ko ina ga suna nan tana tafiya da kafarta. Allah ya sa mu dace. Ba tsawaita zan ba saboda yanayin lokaci. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sannan godiya ga dukkan yan uwa, musamman na ga dattawanmu na wannan masallaci, irin su mai girma ainihin ambasada, ga irin su Dr. Garba, duk suna nan, da yan uwa da yawa, ba sai na kama sunansu ba. Sun ma suna nan suna da ƙarfafa wannan makaranta da shekarunsu da abin nan, amma suke da wuriya su zo a yi da su. Za su iya ji a rediyo amma suke zuwa. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara mana irinsu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye sai Alaramma Jibril Shu'aib, unguwa uku.
Dukkan su.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. إياك نعبد وإياك نستعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kullum nakan cika da tsorata idan aka ce in yi magana a gaban malamai. Kuma kamar yadda nake jin malaman suna cewa ina ma ni ne na ɗan 'yar kwaɓa ta haka, ruwa ya cika a kwaɓar, su zo sai su cika wannan kwaɓar ta zama daidai, amma su sun riga sun zuba gwalagwalan maganganunsu. Ni kuma a matsayina na gardi a zo in ce wani abu a cikin.
Allah ya ƙara lafiya.
To don haka ni magana guda biyu zan yi ko uku, wadda ina fatan Allah ya kawo ya sanya albarka kan ne kuskure a cikinta.
Amin.
Da farko dai godiya ga Allah, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wannan godiya tana da nasaba da arzikin lafiya da Allah ya bamu. Bayan lafiya ya bamu lokaci. Ina jin an taɓa yin fashi tunda aka soma? To wannan ma rashin fashin ni'ima ce, domin ta iya yiwuwa ana cikin karatun wata ranar wani abin ya faɗo, ko na rashi ko makamantan haka, wanda za a ce an yi fashi ɗaya ko biyu. To shi Allah da ƙaddarawarsa ya sa ya ba da arzikin lafiya ba a yi fashin ba, har gashi an zo za a yi addu'ar rufewa. Sannan kuma shekarun da suka gabata, sannan yawancinku yara ne. Yanda ake yin karatu gado ne. Har in ka yi magana ce to kai ɗan malam ne? To wani abin sha'awa, na shiga ofishinsa yanzu kafin mutuwarmu, ina cewa kullum shi abin da yake sha'awa ku wuce shi a wannan aikin alkhairin. Ma'ana kyakkyawan niyyarsa a ce duk taron masallacin nan sun koma kowa ya zama mai tafsiri kamar shi ko kuma gaba da shi. Kaga ba ‘ya'yansa yi wa addu'a a dukkan waɗanda na samu yin ya fusa, to ba wai iya su ɗin ba ne. Kurin burinsa a ce an sa wanda suka wuce shi. Da Allah da haka ne? Da ba haka ba ne. Har ma ce ake da mu 'ya'yan malamai a ɗaka ake koyar da su, kai ɗan malam ne, da daddare ake ɗura musu. Da haka idan malam ɗin ya mutu ko ɗan ya karatu ko ba haka za a gadar da shi akan kujerar baban nasa, i faɗi abin da ya ga dama don ba mai tambayarsa.
Allah ya saka alkhairi.
Kun san mu ne su malaman namu ne suke buɗe ƙofar tambaya. Har ma na ji wani malami na cewa duk wanda ake tambayarsa komai, in ka ji an malami an tambaya ce a ban san wannan ba, yace to ka ɗaura akuyarka a nan za ka sami ilimi. Amma wanda duk aka tambaye yana ta ƙoƙarin, to wata ran zai gaya maka abin da ba daidai ba. Sannan ina jawo hankalinku ko hankalinmu gaba ɗaya game da wannan littafi da ake karantawa, wanda a cikinsa hukunce-hukuncen addini yake gaba ɗaya. To mu dage da karanta shi. Zaburar da ku zan yi ku yara matasa. Dattijo ne shekarar shi 80, ‘ya'yansa suka tafi neman karatu su su uku, suka dawo suka sami, ya ce a cikinku me kuka zo da shi? Akwai wanda ya hadda a ƙur'ani a cikinku? Suka ce duk su ukun sun haddace. Ya ce a a a a, ni ran tashin alƙiyama za a sa min wannan hular da ake sa baban mahaddaci, ni kuma ubana ba za a sa masa ba? He ya tashi ya zabura kan ya tafi da ya haddace bayan shekara 80. To kuna da lokaci, ku yi amfani da wayarin taku kafin tsufan ya ko? Ai ina ga kowa ya san hadisin ko? Shababika qabla haramika, yarintarka ƙurciyarka kafin tsufa ya zo ya same ka. Sannan sihatika qabla suqumika, da shauran abin da malamin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma godiya ta musamman da shi wannan bawan Allah wanda Allah ya ɗora masa ayyuka. Ai ina ji aikin da yake ya kusan na mutum 10 ko? Eh? Ya fi na 1000?
To alhamdulillah, kuma tun ma bashi a 10 ko muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ni kuma ɓangare na, Allah ya sa mun haɗu da shi tun 1980, shekara nawa kenan? Kuma Allah ya tsare mana sharrin shaiɗan. Ban san shi ba, ni dai bai mun abin da ya so samun rai ba. Ban san ni ba da ke kasan gardi baya rabo da
Allahu Akbar.
Ko ni na so samu ran ya daure. To muna roƙon Allah ya mana jagora.
Amin.
Ya kai mu shekara mai zuwa.
Amin.
Da wata shekarar.
Amin.
Kai da shekaru baɗaɗa.
Allahu Akbar.
Mu dinga tsotson wannan abun kafin Allah ya kira bawansa a ce ga cikin almajiransa wani ma ya buɗe wani guri kamar wannan ko fiye da wannan, yana amfanar da mutane. Allah ya sa mu yi sallah lafiya.
Amin.
Allah ya karɓa mana dukkan ibadojinmu.
Amin.
Wassalamu alaikum wa.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Dr. Abdullah Muhammad Getso da malaminmu gangaren kafa gwani. Arama Jibril Shu'aibu Unguwa Uku. Allah ya saka muku da alkhairi. A gurguje, jawabin rufewa. Farko, a ɗabi'ar rufe bayanai na fiye da shekaru 10, musamman a Kaduna lokacin da ake yi a nan masallacin Cat Poly. Farko dai, Allah shine ya fi cancanta a fara gode mai. Lahul hamdu fil ula wal akhirah. Lahul hamdu sirran wa jahran. Lahul hamdu fi kulli shay. Lahul hamdu bis sihha wal afiya wal aql wal ilm wal mal wal bayan wa wa wa. Ya Allah, babu ya Allah. Jalla jalaluhu. Kyautarka ba ta karewa. Ka bani farce, na so sa kaikayina, na kasa biya dan ba zan iya ba. Na sha ruwa, ka gusan min da kishi, na kasa biya, ai ba zan iya ba. Me zan ce jalla jalaluhu? Sai da mu ce Allah ka ƙara mana ni'imarka da alkhairanka da baiwarka. Tsira da aminci su tabbata ga farin jaka da Annabi Muhammad. Babba mace bata haife shi ba irinka ba. Shiga kanan Allah ya gina ka yanda ya kamata, tsaf tsaf, kai ka ce kai ne ka kera kanka da kanka. Amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi da sahabban nan nashi kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, masu tsada kuma, da iyalan gidan shi masu tsarki, haka wanda suka bi su da yake zan tashin kiyama. Sannan godiya ko shakka babu ga 'yan uwa ku nan wanda ainihin ku ne ainihin kwarjinin majalisin, halartar ku da barin ayyukanku. Akwai wanda ina kallon su lokaci-lokaci ba sa barin majalisin nan a kullum. Alkhairin Allah ne ya kawo ku. Allah ya ba ku ladan, Allah ya girmama ku. Inda ku girma majalisi, Allah ya girmama ku, ya tara mu akan ladan gaba. Dole ba za mu mance da iyayenmu ba, su suka haife mu, suka yi mana tarbiyya. Wasu sun kwanta dama, Allah ya haskaka kabarinsu, Allah ya yafe musu, Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Malamanmu da suka shayar da mu daga wannan makon kwaɗa ta alkhairi, Allah ka saka musu, ba za mu iya biyan su ba. Kafin da ci gaba da jere ɗin, dole kuma ainihin mu yaba misali dattawan majalisi kamar da malam ya faɗa. Misali akwai irin dattijo Ambassador Jafar Kogo, bawan Allah, tare da shekarunsa kullun mai goyon baya ga wannan tafiya ta alkhairi ne. Goyon bayansa da taimakonsa ga wannan masallaci, har ginin masallaci da ake yi sabo, yakan yi gaba-gaba da jagoranci wajen al'amari ya kai gaci. Allah ya saka maka da alkhairi. Haka Dokta ainihin wato Garba mai Al'am Medical Center, wannan bawan Allah likita ne, Allah ya masa baiwa da wannan ilimi. Nakan ce Allah ya ɗora, ko ban taɓa gaya masa amma nakan faɗa, waɗannan mutane Allah ya ba su daman abin da muke kira humanitarian services, alkhidmatul insaniya, da ilimin su na likitanci su kwantar su karya farashin ma abin da ya kamata a biya su, saboda muna masu kyakkyawan zato suna jiran ladan lahira ne. To Allah ya saka mu gaba ɗaya. Haka duk dattawa masoya Allah a wannan unguwa mai albarka suna nan, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ɗalibanmu mata nagartattu da muka rufe karatun su jiya, duk muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku alkhairi. Majabakin mu Malam Muhammadu Thani dan baiwa, Allah ya saka mai da alkhairi. Yan agajin mu, waɗannan yara namu masu fafutukan ɗaukan wannan abu, Irin su Ahmad, ga su yara ne ƙanana, da Adam, da Sadiq, da Aminu, da Misbahu, da Aminu, da Yusuf, waɗanda Allah bai sa na ambata ba saboda kasa min afa, duk Allah ya saka muku da alkhairi, da Surabi'u da Aminu Ladan. Ga kunan kullun jududun, in ji Bahaushe, wai wala khairin in ku ci a fihi khairin dai. Allah ya saka da alkhairi. Gidajen rediyo da suka yi ɗawainiya fiye da shekara 15 yau, FRCN Kaduna suna tallata wannan tafsiri, shine na farko a cikin sahun farko tun shekara wajen 15. Idan suka yi jeren program, tafsirinmu ne shine na farko tun muna yi anan har muka koma Kaduna har misali. To muna godiya da ƙoƙarin da suka yi, musamman irin su Ahmad Dan Kurmi na FRCN Kaduna, da shi kansa mai girma CMD Dan uwa Bukhari Awwalu, da kuma ainihin wani gidan rediyo sabo da ke Kafin Ya Musa Kefi a jihar Nasarawa, wato mai suna Malone FM, da wasu mata suka ce tafsirin malin za mu ɗauka musa kawai a wannan gidan rediyo. Allah ya saka mu alkhairi. Haka muka da wannan gida Kano, ga ainihin Freedom ɓangaren Turanci suna sawa, da kuma ainihin Dala, sunanta kenan ko Dala FM suna sawa awa guda. Gidan rediyon Express suna sa na Turanci da na Hausa. Haka gidan rediyo Aminci suna sawa, gidan rediyo Nasara suna sawa. Ina jin su kenan a sani na. Ga kuma ainihin Garanti misali, sannan kuma ga ainihin gidan talabijin Sunna TV ƙarfe 6 zuwa 7. Ya'ani waɗannan cibiyoyi da dole mu gode ma aikin da, saboda la yashkurullaha man la yashkurun nas. To Allah ya gode muku, ya saka muku da alkhairi, ya tara maka ladan. Da daɗewa wata mace ta taɓa ƙorafi, ta ce, "Malam, sai ka dinga jere na godiya, amma mata sai ka yi shiru." Na ce, "To ba shiru ne ba, ai mata in babu ku ba gida, in kun yawa gida yi kyau." Ni haka nake cewa, ban yadda in ba ku ba gida. Na'am, na yadda da wannan, amma ɗaya ɓangaren ban yadda ba, wai in ba ku gida, in kun yawa gida, lalalala, in kun yawa gida yayi kyau. To kuma muna godiya ga saboda addu'o'inku da yawan sauraronku da yawan tambayoyi da kuke yi. Wasu mu iya ba ku amsa, wasu saboda ƙarancin ilimi mu kasa ba ku. To ba kasawa ba ne. In ka tambaye na ce ban sani ba, shikenan, ai na baka amsa ai. Dan da ai ka san ban sani ba, to kenan na baka amsa, sai ka je ga wanda ya sani. Saboda haka abin da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa ta cewa zan ɗauka wa zan bari, muka ce ɗauki wanda lokacin sa yi, shikenan. Wannan dole ne mu yi godiya akan wannan aiki na alkhairi. Kuma sai mu je ga abubuwa da suka shafi ta su kansu iyalanmu da suke buƙatar lokutanmu a wannan lokaci ba su samu ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Domin gaskiya iyalanmu tun daga mata da 'ya'ya dole mu gode musu, domin su ne jigon tafiyar. Wataƙil idan, bari in ce, in ba su tattale mu ba, da sai ku ga mu a yamutse. Malam ya zo hula a karkace, a ce ya malam, a ce da gidan misali. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu albarka. Ƴaƴanmu Allah ya kare mana su, ya mana tarbiyya nagartacciya. Ƙasanmu Najeriya, uwa maba da mama, Allah ya kare ta, Allah ya ƙara ɗaga ta. Domin dole ka yi ma ƙasarka ta haihuwa addu'a. Nan aka haife ka, nan ka taso. Duk inda na je a duniya, duk kai kawuna a duniyan nan, ba inda zan je in sa kafa ba na ɗar in ba Najeriya ba. Ko ina na je ce ina takardan jika, aina huwiya, ina huwiya, ina kaza, ina takardanka, ina visa da sauransu, banda Najeriya. Ma'ana ita ta haife ni, ta haife ka. Ashe dole ka yi mata addu'a Allah ya gyara ta. Masu nufinta da sharri Allah ya mayar kansu. Musamman musamman wannan yanki namu na arewa mai cike da albarka, gidan Shehu Dan Fodiyo, gidan ilimi, gidan karatu, gidan hadda, wanda kana da zunzurutun mahaddata na Ƙur'ani a duniya da Najeriya tana cikin sahun da dole ka nuna ta misali. To muna fata wannan yanki Allah ya ƙara kare mana shi, sharrin da ke ciki Allah ya aje mana, fitintunu Allah ya mana maganinsa, duk abin da zai barazana gare mu Allah ta'ala ya aje mana shi. Ina ji da waɗannan bayanai ya kamata mu je ga ƙarshe saboda lokaci ya riga yayi. Allahumma lakal hamdu kullu. Kana da bayani ne? Na'am, kana da sanarwa? To kafin mu karkare, me sanarwar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana sanar da 'yan uwa da yake suna yawan zuwa tambayar yadda za su samu wannan karatuttuka na bidiyo. Kamar yadda aka sani, na audio ana zuwa a karɓa wurin shi dan uwa Malam Ahmad. To na bidiyo, idan mutum yana da buƙata kai tsaye, Duk an yi editing ɗinsu su 'yan Sunna TV, kuma an yi uploading ɗin shi a YouTube. Duk wanda yake son tafsir ɗin tun daga ranar farko har zuwa yau, kai tsaye ka je YouTube kawai kai searching ɗin Tafsir bin Usman, insha Allah za ka samu gaba ɗaya na bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wato na kusan in yi tuya, Allah sa kun fahimci bayanin Malam Yusuf da kyau. Na so in yi tuya mance da albasa. Wato kamar da kuke gani a bana, an ce masallacin Sahaba tare da haɗin gwiwar, wannan duk Jamusanci ne, ban san me suka rubuta ba, tare da haɗin gwiwar wato Ahlus Sunna da ke Turai gaba ɗaya a wani gari da ake kira Hamburg a ƙasar Germany, su ne wakilinsu don ya zo, Dr. Nuruddin, yau ya koma ainihin Germany din. To don sun yada wannan karatun a Norway, a Holland, America, a kaza kaza, kusan kullum abin kenan. Saboda haka tare da haɗin gwiwar su duk wannan aikin bai kamata mu mance da su ba, ko shakka babu. Dan muna da Hausawa masu yawa a can, wani lokaci a yi da English. Sannan kuma tare da wannan zan faɗa ina shiga AKTH, godiya ga jami'an asibitin AKTH, wannan ɓangaren Turanci ne wanda da yamma za mu rufewa mu ambaci wannan. To waɗannan muna godiya, Allah ya gode muku, ya saka muku, ya yafe mana kurakuran mu. Alaikum salam. Na to yan agaji sun ce a sanar da ku ga mu gaba ɗaya za a yi sallar takwas saura nawa? Takwas saura kwata. Jama'a ta ji wannan ko? Kan da mantuwa, akwai cikin yaran mu, wallahi shekaran jiya jiya nan ya shigo ya same ni a office da ɗan shi, muna gaisawa. Wallahi da ya fita kawai sai je garin buɗe batirin mota, sai motar ta hankaɗo shi baya, in cinyarsa ta karye. Yanzu haka a yanzu haka yana nan asibitin Orthopedic Dala. Don Allah ku sa shi a addu'a. Wallahi rayuwa tana da ban tsoro, wallahi cinya ta karye. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa jirahiya da zai amaliya a yi mai sa'a. Allah kai ne mai iko, ka kawo mana sauƙi ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu. Allahumma rabbana wa malikana wa ma'budana wa raziqana, ha nahnu ya rabbana inda khatmi ma tayassara minna min bayani wa tafsiri kitabika, نتوصل بهذا العمل وإن كان ضعيفا وقاصرا وبأمثاله من أعمالنا التعبدية أن تتقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسائر أعمالنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت يا رب العالمين. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع الركع السجود الموفين بالعهود. اللهم اجعلنا ممن قرأ كتابك وعمل به فقاده إلى الجنة. اللهم اجعلنا ممن قرأ كتابك وفسره وعمل به فقاده إلى الجنة. اللهم اجعلنا ممن تلا وقرأ كتابك وفسره وعمل به فقاده إلى الجنة. اللهم اكتب لنا أجور الصيام والقيام. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم نسألك من الأمر رشيدا، ونسألك من القول سديدا، ومن الخلق حميدا، ومن العيش سعيدا، ومن الحلال الطيب مديدا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آمنا في أوطاننا. Ya Allah, ka ba Najeriya zama lafiya. Allah ka albarkace mu. Ya Allah, bayinka ne mun haɗu saboda littafinka. Ya Allah, kowa da buƙata ka biya mu. Ya Allah, kowa da akwai abin da yake jin tsoro, Allah ka aje mu ya rabbal alamin. Nas'aluka Allah min alkhairi kullihi ajilihi wa ajili ma alimna min ma ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.